Siffa ta 12: Ba da kyauta ga talakawa da waɗanda ake mulka. Ana so shugaba ya zama mai kyauta, kar ya zama mai riƙe hannu. Mulki baya tafiya da ruwa. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya fi kowa kyauta, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa a hadisin da Bukhari ya rawaito. Akwai wanda ya zo ya roƙi Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai ya ba shi garken awaki. Sai ya je ya ce da mutanensa, "Kai, na je na haɗu da Muhammadu, na ga yana kyauta wanda baya tsoron talauci." Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta bawa waɗanda ake fatar musuluntar su zakka saboda jawo su cikin addini da kuma ƙarfafa gwiwarsu, kamar yadda bayani ya zo a Suratul Tauba. Shugaba baya rasa abokan gaba, musamman a tsari irin na demokaradiyya. Kyauta tana inganta zamantakewa tsakanin shugaba da talakawansa. Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa, "Ku yi kyauta, za ku so juna." Duk shugaba da yake yi wa mutane kyauta, da wuya su masa hassada. Kullum za su dinga murna da ganinsa, suna masa fatan alkhairi. Ko da sun yi masa hassada, to za ta zama sassauƙa, kamar yadda Ibnul Qayyim ya ambata. An rawaito daga Aliyu radiyallahu anhu yana cewa, halal ne amsar kyautar shugaba, saboda abin da zai baka na halal ya fi abin da zai baka daga haram. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa, duk wanda ya yaye wa musulmi wani baƙin ciki daga cikin baƙin cikin duniya, to Allah zai yaye masa baƙin ciki daga cikin baƙin cikin ranar lahira.